الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يفقره كفر من كفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana yau 5 ga watan Jumada Akhir, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 1 2021, kalanda na Grigori, don ci gaba da karatunmu. Yau insha Allah na ga darasi na 10. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana albarka a karatu, muna roƙonsa ya gafarta mana kurakuranmu. Muna cikin shafi na 29. Malam ya ce fa qayyadaha bil ilmi bi ma'naha, wa huwa nafyu al ibadati an kulli ma siwa Allahi azza wa jalla wa isbatuha lillahi wahdahu la sharika lahu. Bayan ya kawo mana hadisi na Uthman ibn Affan, Allah ya kara masa yarda, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Sai ya ce sai ya kayyade shi da ilimi, bi ma'ana fa qayyadaha bil ilmi bi ma'anaha, wa huwa nafyu al ibadati an kulli ma siwa Allah, kore dukkan wani bauta ga wajen wanda ba Allah ba. Duk wani wanda ba Allah ba, to an kore dukkan nau'i na bauta wanda za a yi masa. Kenan bauta ya tabbata ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Don haka ya ce wa isbatu lillahi wahdahu la sharika lahu, da tabbatar ma Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shi kadai bai da abokin tarayya. Sai ce amma man yahzi bi haza biha hazayanan ka kalamin na'imi la ya'lamu ma'anaha. Yace amma wanda zai kasance kaman wanda yake ta sumbato lokacin da yake bacci, yake maganganun da bai sani ba, kaman maganan wanda yake cikin bacci. Wanda yake cikin bacci, wani zaka ga yana bacci yana mafarki, wani din mafarkinsa zaka ga yana magana. Wani zaka fahimci me zai faɗa, wani ba za ka fahimci ma me yake faɗi ba. To shi mai maganganun ma wani lokaci shi kansa bai ma san menene wato yake faɗi ba. To wancan sanin Allah ba za ka haɗa shi da wato irin wannan da yake furta wasu kalmomi wanda ma bai san su ba, bai ma san ma'anansu ba. Da haka shi yasa ya ce la ya'lamu ma'anaha, wanda bai san ma'anar ba. So don haka fa kaifa yanfi ma nafatto, irin wannan ya zai kore abun da aka kore? Ba zai yi ba. Don sai ka sani ne tukunna. Idan ka sani to sai ka zaka ga zaka kore na korewa, sannan na tabbatarwa kuma sai ka tabbatar. Zaka bar na bari, na aikatawa kuma sai ka yi. Shi yasa ya ce fa kaifa yanfi ma nafat wa yuthbitu ma athbatat, ya zai tabbatar abunda aka tabbatar, wa huwa la ya'lamu shay'an min zalika, shi bai san komai daga wannan ba. To kamar mai baccin ne, bai san me yake faɗi ba. Wanda bai san abin da yake faɗi ba, ba yadda za a iya san me zai tabbatar, me zai kore, me zai aikata, me zai bari. To amma kun ga ya kayyade mana maganan bayan ayoyi da muka karanta, fa'alam annahu la ilaha illallah, sannan kuma ya kawo mana man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duka dai kenan dole sai da ilimi, in ba da ilimi ba abun ba zai yi ba. Sai malam ya ce am kaifa ya'malu bi muqtada ma la ya'lamuhu, ko kuma ya za a yi ya aikata wato abun da bai san shi ba, ya zai aikata abun da aka hukunta wanda bai san shi ba? Ba yadda za a yi ka aikata in baka san shi ba, dole sai ka san shi sannan sai ka aikata shi. Shi yasa aka ce komai kyawun ibadan mutum, inda zai gama sallah a tambaye shi Wato me kai, me sallah, me kaza, me kaza, me kaza a sallah, duk bai sani ba. To ai an ce sallar sa bacecciya ce. Malam mai kawaidi ma abin da ya karantar da mu ko ya ce wanda zai idan mutum zai idar da sallah, ka tambaye shi farillun sallah, ka tambaye shi mustahabban sallah, kaza me kaza, in bai san su ba to ba za a karɓi sallarsa ba. Shi yasa ka ce hanyar sanin kuma zuwa neman karatu, ka sa littafi ka karanta a gaban malami, ko kuma ka je ka tambaya me farillun sallah, me sunnonin sallah, a maka bayani da baka haka. Wannan ma suka ce babu laifi. Babu laifi, mutum zai yi ibada akan wannan. Kaga sai ya koma wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi, sai ka san hukuncin Allah akai. Zaka samu da yawa daga cikin wato mutane ko dattijai namu wanda muke tare da su, zaka ga ta hanyar tambaya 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 zaka ga sun san abubuwa da yawa a shari'a. So wanda yake da wannan, ko da akwai wata matsalar da ta faru da shi, to akwai daga kafa a ciki, saboda yana kan neman sani, ilimi kuma yana da faɗi, bare kuma a ce sanin Allah ɗin kansa. Mala ya ce falaisal muradu wato qaulaha bil lisani, ba abun da yake nufi furtawa da baki ma'al jahali bi ma'anaha, ba wai ka furta da baka sannan kuma baka san ma'anansa ba, to kaga ba yi komai ba. Amma yanzu za ga dewa daga cikin musulmai in ka tambaye shi menene ma'anan kalmar shahada, zai iya gaya maka ga abun da ake nufi a zahiri, amma me kalman ya kunsa, me ake buƙata a cikin kalman, me kalman ke karantarwa, me kalman wato yake hani, me kalman yake nuni, wannan da yawa ba za su san wannan in za ka faɗaɗa shi. Da haka shi yasa ya ce mana ba wai ana nufi ka ce la ilaha illallah shikenan amma kuma baka san ma'anar la ilaha illallah. In ka san ma'anar la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan ka tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, to abin da yake ciki ba shine sai ka koma ka san me Allah yake so kai. Qur'ani dole a tafi da shi, manzon Allah hadisansa sallallahu alaihi wasallam wanda suka inganta dole a tafi da su. To wannan sai mutum ya samu abin da zai daura a kai. Malai ce fa innal munafiqina yaqulunaha wa hum tahtal kuffari fin nar. Kafirai suna, munafikai suna faɗin maganar, suna faɗin kalmar, amma tattare da haka suna ƙarƙashin wuta. Wa hum tahtal kuffari fin nar, suna ƙarƙashin kafirai a cikin wuta. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Allah yana sanya su a ƙasa, su za a fara shimfiɗawa sai a kawo kafirai. Dan dama wancan shi kafiri ne, munafici kuma idan ya haɗu da kafirci, to kun ga ya ɗara wancan, da haka za a saka shi wato a ƙasa. Amma tattare da haka suna faɗin kalma, suna faɗin kalma. Walakin al-murada qawluha ma'a ma'rifatiha bil qalbi. Abunda ake nufi wato shine furta maganan tare da sanin ma'anar a cikin zuciyarka, furta kalman tare da sanin ma'anar kalman a cikin zuciyarka. A mai risala madu ya karantar da mu ai a lokacin da yake ta'arifi kan abin da ya shafi imani, ka gudurta cikin zuciyarka, ka furta a baka, gabanka kuma sai su tabbatar. Wannan shine abin da ake nufi da haƙiƙanin abin nan imani. Wa mahabbatiha, da kuma son kalmar la ilaha illallah. To dole ka so wannan kalma. Wanda duk bai son wannan kalma wato ba musulmi ba ne ba. Ba za ka so wanda bai son wannan kalmar ba, sai dai ka mu'amalance shi mu'amala wanda shari'a ta yarda da mu'amalar. Amma ba wai ka ji yadda nake ƙaunanka, yadda nake son ka saboda kai musulmi ne, me yasa ka zama musulmin? La ilaha illallah, wannan shi yasa nake son ka, wannan shi yasa nake ƙaunanka, haka kai ma. To ya za a yi wanda kuma yake faɗin akasin haka zan so shi sama da kai? Ai akwai taɓewa a ciki. Da zaran musulmi dan uwanka ya furta kalmar shahada, to an gama. Allahumma sai dai in abun da yake aikatawa ya zo ya warware kalma. Amma in har ya faɗa abun da yake baɗini, wannan ya rage nashi. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawata ai lokacin da wani sahabi ya kashe wani wanda ya furta kalmar shahada, ya ce, ah, to.
Ai ya ga kisa ne, ya ga za a kashe shi ne, don tsoron takobi ne shi yasa ya furta kalmar shahada, ba da gaske ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka buɗe zuciyarsa ka gani, ba haka ba ne ba. So ina ga kuma mutumin da yanzu kawai ka ɗauka kana kafirta kowa, duk wanda bai yi abun da kake so ba, duk wanda bai je da abun da kai aƙidar ka ba, sai ka shiga kana kafirta mutane. Kun ga wannan hatsari ne babba. An gane kalman da wanda duk ya faɗa ma ɗan uwansa, man qala li akhihi ya kafiru, wanda ya ce wa ɗan uwansa musulmi ya kai kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma, kalman zai dawo kan ɗayansu, kalman zai dawo kan ɗayansu. Wanda ka kira shi kafiri, in kalman ta yi shawagi ta tabbatar kafiri ne, sai ya samu inda zai zauna. In kuma ka je ka kafirta wanda ba shi ba, to sai dawo kanka. Su da haka ba a azarbabi wajen kafirta mutane kai tsaye kawai ka ce wa mutum, wato ka ayyana shi ka kafirta shi, sai dai in dalilai wanda shari'a ya tabbatar ya bayyana a kan shi, to wannan kuma kaga ba kai ne ka kafirta shi ba, ba kai ne ka kafirta shi ba, tunda ya tabbata mutum yakan iya warware imaninsa. Kaga littafi musamman, akwai littafi musamman na waqidul iman, ababen da suke warware imani, sai ya kawo daga cikin ababen abinda zaka furta a baka, abinda zaka aikata. Wannan duka yakan sa mutum ya fita ya warware imaninsa. Idan aka ce imani kuma menene imanin? Yana cikin la ilaha illallah. Mun karanta a shine la ilaha illallah. Mun karanta a baya kalimatu la ilaha illallah ɗin nan, ba ya ce mana a cikin sunaye ko yadda ake ambaton kalman kalimatul iman. Kalimatul iman kalma ne na wato imani. To wanda kuma ashe ana iya, mutum yana iya warware wato wannan kalman. Allah ya tsare mu. Da haka wajibi ne akan mu duk mutumin da ya furta kalman shahada ka so shi. Dama an ce za ka so mutum ka so shi dan wa? Dan Allah. Abinda ake nufi ka so shi don ya so Allah. Dan ya so Allah. Ba zai so Allah ba kuma sai ya tabbatar da kalman la ilaha illallah. Shine mala ya ce wa mahabbatiha, sannan wa mahabbati ahliha. Wancan wa mahabbatiha, ka so kalman, ka so kalman shahada sosai, la ilaha illallah. Sannan kuma ka so ma'abotan kalman, kenan waɗanda suke furta kalma, yan uwanka wato abin nan a musulmai. To sai mu duba haka yake tafiya. Yanzu ga musulmi da musulmi suna gaba, musulmi da musulmi suna faɗa, musulmi da musulmi babu shiri tsakaninsu. Wani lokaci in abu ya ɓaci har cikin waɗanda suke da'awan cewa su ahli sunna ne, mutum yana da'awan shi ahli sunna ne, amma kuma sai kaga baya ƙaunar ɗan uwansa, suna faɗa, ga gaba, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To kun ga gaba ɗaya sunnan ba gaskiya ba ne ba kenan. In dai sunna gaskiya nake yi, ba yadda za a yi in yi faɗa da kai, ba yadda za a yi in ƙika, ba yadda za a yi wannan. Allahumma sai dai watakila wasu ɗabi'unka zai sa idan ya sa ɗin shi kuma ba wai in ƙaurace maka ba ko in nuna maka na ƙika ba, a'a, zan yi ƙoƙari ka gyara yadda ya dace. In hakan ba zai yi ba, ba zai sa in shiga gaba da faɗa da kai ba, kuma ba zai hana ni maka sallama ba, ba zai hana ka kamin sallama ba, ba zai hana ba in baka da lafiya in gaishe kan ban da lafiya. Duk wani abun da shari'a ya shar'anta ba zai hana ba. To kun ga ba za a buɗe ma shedan kofan gaban, ba zai yi tasiri ba, gaban ba zai tasiri ban ana haka. To amma zaka tawar ba abun da ya fi muni a ce mutum yana cewa shi ahli sunna, amma kana ƙin wato wani ɗan uwanka musulmi. Wannan ba aqida na ahli sunna ba ne ba. Aqida na ahli sunna, duk mutumin da ya furta kalmar shahada zaka ɗauke shi musulmi ne, zaka so shi kuma. Tunda kai ɗin kana sunnan ko kana son kalman don shiga aljanna ne, shi ma sai ka so mishi shiga wato aljanna. Allah maɗaukaki ya gyara mana ɗabi'un. Malam ya ce wa bughdi ma khalafaha, da kin abun da ya saba ma kalmar, shine akasin kalmar kenan. Duk wanda ya saba ma wannan kalmar, bai yarda da cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah ba, to sai ka ƙi shi. Me yasa ka ƙi shi? Ka ƙi shi don yaƙi Allah. Mai akhtari ya gaya mana menene ma'anan ka ƙi shi don yaƙi Allah. Ka ƙi shi in yaƙi Allah, Saboda me? Baya son Allah, ya ƙi bin Allah. To wannan sai haifar da haka. Ya saba ma yanzu kaga ba wai matsala tsakanina da kai ne yasa ba na son ka ba. Kai ma ba matsalan da yake tsakani, a'a, yanzu matsalan shine wato ka taba Allah ne. Shine matsalar. Shine duk mutumin kirki, magabata har yanzu da mutanen kirki wayanda suke ƙoƙarin bin wato manhaji na Ahlus sunna, don ka taba shi, shi ba zai damu ba. Amma in kana son ka ga tashin hankalinsa, to ka taba Allah, ka taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce idan kana son ka ga fushin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana son ka ga tashin hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka taba Allah. Amma shi so nawa aka taba shi bai yi ba. To wannan kaga yana fassara maganar da Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta faɗa. Mutum zai zo ya kama shi, ya shaƙe wuyan abin nan rigar shi, ya jijjiga mayafinsa, ya ja shi, aka ci har aka ga kaga zanen abin nan mayafin abin nan a wuyansa. Mutum ya zo ya masa wulakanci, ya zo ya zage shi, ya yi kaza, ya yi kaza, amma duka za ka ga baya canzawa. Sahabbai hankali su ya tashi su ce ba za su bari bai ce a'a, saboda ya ce yanzu shi aka taba, shi kuma shiwa sallallahu alaihi wasallam, bayan shi shi din ne ba kaman kai din ba kai ba ne ba, ni din ba ni ne ba, amma ni sai in ce ni ne, kai sai ka ce kai ne, shi kuma shi shi din ne, amma ce shi ba shi ba ne. Da haka sai ka taba wanda ya turo shi, sannan sai a samu me? Sai a samu matsala. So da hakan kana addinin ka, dan mutum ya zo ya attacking na mutuncin ka, ya attacking kaza, ya attacking kaza, ba daɗi, ba daɗi. To amma ana so a ga tashin hankalin mumini lokacin da aka taba addinin Allah. Dan kome da yanzu don mutum ya zo ya zage ka, sai ka tuna wanda ya fi ka an zage shi sallallahu alaihi wasallama. Me ba gaya masa ba? Mahaukaci, boka, masihirci, wane ne, duk munanan sunaye, ba abin da ba su kira shi da shi ba. To amma duka yaya yayi haƙuri. So abin da ya kamata muna halartowa da shi cikin zukatanmu duk lokacin da ka samu matsala ko wani abu ya taso maka, sai ka ga wanda ya fi kama an yi masa, sannan kai ɗinwa. Allah ya samu dace. Malam ya ce wal muradu, wato abin da ake nufi min shahadati Allah ilaha illallah, huwa al-iqraru biha ilman. Abin da ake nufi da shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shine al-iqraru biha ilman, ka tabbatar da kalman nan a ilmance, ba a jahilce ba. Ka san kalman tukunna, sai ka tabbatar da wato kalman wanutkan, sai ka furta. Duk inda kake ka furta, ka nuna eh kai musulmi ne, kai mai bauta Allah shi kadai ne, baka hada shi da kowa, baka shirka, baka kaza, baka kaza. To ka furta wannan, ka nuna kai musulmi ne. Sannan wa amalan, ayyukanka kuma sai su tabbata, sai su tabbata. An gane? To kaga ka furta, ka sani wato ka tabbatar a ilmance, sannan kuma ka furta, sannan kuma ka aikata, to an samu abun da ake buƙata. Yace khilafan lima yazunnu al-juhalu anna al-murada min hadhihi al-kalimati huwa mujarradun nutqi biha. Mala ya ce amma ya saba ga zaton jahilai, zaton jahilai, tunaninsu su annal murada min hadhihi al-kalimati, abunda ake nufi da wannan kalma na la ilaha illallah shine kawai wato mujarradin kalman, kawai ka faɗa la ilaha illallah shikenan. Don kaga musulmin da ya san haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah, ba za ka same shi yana shirka ba, ba za ka same shi yana zuwa gun yan duba ba, ba za ka same shi duk wani abun da zai sa ya haɗa Allah da wani, in dai ya san ma'anar kalman to ba zai yi ba, sai dai in ya sani ya take. Allah ya tsare mu. To ashe sanin kalman, sanin ma'anar kalman, to wannan shi zai haifar da wato abin nan aiki da kalma. Amma shi jahili zai furta, kamar da muka ce da yawa cikin musulmi akwai wanda ba furta la ilaha illallah. To nawa suke aikin kafirci, nawa suke aikin shirka, babu irge. To amma kuma suna furta kalmar shahada. Da haka shi yasa wani lokaci sai ka ji ka ce don ka jo suna cewa dan me za a kafirta wanda yake faɗin la ilaha illallah, dan me za a kafirta wanda yake faɗin la ilaha illallah? A'a, sai dai shi in ya warware abun da ya kunsa cikin la ilaha illallah din, to dole a kafirta shi.
Sai dai wajen ayyana shi ne sai an cika wasu sharuɗa sannan a ayyana shi, a tabbatar cewa shi kafiri ne. Amma a cikin ribibi, wanda ya wannan aikin kafiri ne, wanda ya wannan aiki mushriki ne. To idan ana so a tabbatar ma mutum, a ayyana shi kuma, to sai an bi matakan da malamai suka faɗa, wanda ana karantar da mu kullum. Yana da ilimin haka, yana cikin hankalinsa ya faɗa, ba tilasta shi ba, ba kaza, duk wannan sai an bincika tukunna. Ya san ma me yake faɗi, ya san illan maganan, ƙarfin maganan ya sani, ko dai kawai yana furta abin da ya ga dama ne. Yanzu haka wasu daga cikinmu suna furta maganganun da su suna ganin maganan bai da girma a wurin Allah, suna gani wasa ne kawai. An gane wannan? Wata sabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Sai su rena magana, sannan kuma sai a samu mai, sai maganan ya zama babba. An gane? Ku ga misali, za mu shigo da wani misali a ciki, duk da cewa baya kai tsaye da kan karatu. Ga misalin da Dr. Bashir Aliyu ko Hafizahullahu ya bayar dangane da abun da ya shafi yan dirama, in mutum ya ce ya saki matarsa. Kalma ce da yawa daga cikin mutane, ba masu wasan ba, har masu kallon, har ma sauran jama'an musulmai ba su ɗauke shi wani abu ba. Kana gani kamar ba komai ba ne ba. An gane? To amma kuma yaya abun ya kasance? To kaga irin maganganu baƙaƙe da zagi da wulaƙantarwa da wane ne wane ne ake ta yi masa, wanda ba zai iya alwala ba, ka zo kana ƙalubalantar wanda yake da PhD a addini. To ku duba yadda mu muke yi ba, yadda muke yi. Mutumin da ba zai iya kawo maka farillan alwala ba, amma su ne a media suke faɗin munanan maganganu a kansa. Ɗazun nan ina gani akwai wanda suka tura ma Dr. Ahmad Gumi irin tambayan, ka san mutane, mun ji abin da malam ya ce, me kuma abin da wannan zai ce. Shi ma abin da Dr. Ahmad ya tabbatar, wato matan sun sau. Ya ce sai dai in ka ayyana wanda kuke drama, ke na sake ki, ita ɗin wanda take a matsayin matar a drama, amma in ka ce ka saki mata, na saki mata na duk sakakku ne, to na gida sun tafi, kamar yadda malam ya faɗa. Sun tafi. Hadisi cikin Abu Dawud da suka kawo. Ɗazu na ga Sheikh Dr. Ahmad Gumi shi ma ya kawo hadisin, abu uku ba a wasa da shi, in kai wasa da shi yayi shika, kome, da kuma menene ɗayan, na manta na uku. Yawa, ‘yan tabawa, ba a wasa da wannan. In kai ya tabbata. So me ya kawo wannan zance shine, so da yawa muna furta wasu kalmomi, kai kana ganin ba wani abu ba ne ba, alhali kuma wurin Allah abu ne mai girma. Da aka sai mu yi taka tsantsan wato da abubuwan da wato bakinmu ke furtawa. Malam ya ce awil ikraru bi wujudillahi, ko mutum ya tabbatar da samuwar Allah, aw mulkihi, ko kuma mulkin Allah, li kulli shay'in min ghairi sharikin, ga dukkan kome ba tare da ka hada Allah da wani ba. Cikin mulkin Allah kar ka hada shi da kowa. Cikin samuwar Allah kar ka hada shi da kowa. Shi din shi kadai ne, ba a hada shi wato abin nan da kowa. Sai ya ce fa inna hazal qadara qad arafahu ubadul awthani wa qarru biha fadlan an ahli alkitabi, walau kana kazalika lam yahtaju ila ad-da'wati ilai. Sai ba da misali ya ce kaga wannan su masu bauta ma gumaka su ma sun tabbatar da wannan, sun tabbatar da wannan, saboda Qur'ani ya karantar da mu ai duk lokacin da suka shiga wahala, suka shiga matsala, wa suke kira? Allah suke kira. In suka ga za su halaka, igiyar ruwa ya ɗauke su, za su nitse, wa suke kira? Allah. Su kaɗaita shi ma kuma ba za su haɗa shi da kowa ba. To yanzu kaɗaita shin ya amfanar da su? Bai amfanar da su ba, saboda sun furta ne kawai a baka, ba haka yake a cikin zuciyarsu ba, ba haka yake ba. Abinda yake tabbatar da ba haka ba, Allah na tsamar da su daga cikin wahalar, sai su koma kafirci kuma, sai su koma wato abin nan shirkansu kuma. To ashe a baka ne kawai. Da haka wa'in in dai furta kalman kawai shine, to ai su mushrikan farko su ma suna furta wannan kalman. In ka tambaye su waye halicci sama, za su ce Allah.
Wa ya halicci ƙasa? Za su ce Allah. Wa ya halicce su? Za su ce Allah. Duk wannan za su tabbatar maka. To kasancewa sun tabbatar da tauhidi na rububiyya kawai, ba su tabbatar da uluhiyya ba, musuluncinsu ba zai inganta ba. Dole sai uluhiyya din ya zo, wato abin nan da farko tukunna. Idan suka tabbatar da suke faɗin cewa shi Allah Allah ɗin, to amma tare da haka kuma suna bauta ma gumaka. In ka tambaye su me yasa, su ce sun riƙi gumakan ne dan gumakan su kusantar da su zuwa ga Allah. Suna neman tsani ne ya kai su zuwa ga Allah. To kaga abin da malam yake so mu gane kenan, a fadlan an ahli kitab, wato akwai kaɗan daga cikin ahlul kitab banda wato su akwai wanda suka tabbatar da cewa eh, Allah ɗaya ne da kuma kaɗaita kansa. Yace to in dai haka ne yadda wayancan suke furtawan shine tabbatar da wato kalman, to lam yahtaju ila da'wati ilai, ba su buƙata, ba a bukatan a kira su su karɓi kalman. Tunda an kace musu waye halicce su, za su ce Allah. Waye sama? Allah. Waye kasa? Allah. In dai wannan shine zai tabbatar da cewa kalmar shahada din ya tabbata, to babu amfani a kira su. Abinda malam ke cewa, ina fata an gane, ba buƙata. Yace wa qad kana al-mushrikuna yashhaduna anna Allaha huwa al-khaliq wahdahu. Wa shiga maganan ma a ƙasa ko? Wa qad kana al-mushrikuna yashhaduna anna Allaha huwa al-khaliq wahdahu la sharika lahu wa annahu la yakhluqu wa la yarzuqu illa huwa. Kuga abin da suke tabbatarwa su mushrikan. Yace mushrikai sun kasance suna shaidawa anna Allaha huwa al-khaliq, Allah shine mahalicci. Sun yarda da wannan. Wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, shi kadai ya halicci, wato shine kadai ne mahalicci. Wa annahu la yakhluqu wa la yarzuqu illa huwa, ba wanda zai halitta, ba wanda zai arzikta sai shi. Mushrikai sun tabbatar da wannan. Wala yuhyi wala yumitu illa huwa, babu mai kashewa, babu mai rayawa sai shi. Duk sun tabbatar da wannan. Wa anna jami'as samawati sab'i wa man fihinna wal aradina sab'i wa man fihinna kulluhum abiduhu. Duk wannan sun tabbatar da wannan, cewa dukkan sammai bakwai da abun da ke cikin su, kasai bakwai da abun da ke cikin kasai, gaba ɗayansu sun yarda bayin Allah ne, duk sun yarda halittan Allah ne. An gane? Kuma sun yarda wata ta tasarrufihi wa ƙarihi, halittun nan gaba ɗaya suna ƙarƙashin tasarrufin shi, sannan kuma da mulkinsa da isansa, duk sun yarda da wannan. An gane? Yace wa dalilu ala anna al-mushrikina allazina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yashhaduna bihaza qawluhu ta'ala. Yace kaga dalilin cewa su mushrikai waɗanda annabi ya yaƙe su sun shaida da wannan, sai ya kawo wannan kalmar, ya ka afwan, ya kawo ayan nan don tabbatar da wato bayanansa. Haka in kun ga wato Sheikh Muhammad Abdul Wahab ko ya kawo a cikin Kashfu Shubuhat nashi irin wannan bayani. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala ce: "Kul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amra." Duk wannan ya ka tambaye su me suka bayar, wani yasa suka ce fa sayaquluna Allah. A'a, to inda gaske ne, faqul afala tattaqun. Inda suka kasa kenan, inda ya warware maganan gaba ɗaya, afala tattaqun. Allah ya ce tambaye su man yarzuqukum minas sama'i, wa ke arzuta ku daga sammai, wal ardi, da ƙasa. Sake tambayan su amman yamliku sam'a, wane ne yake riƙe da ji, wal absara, da gani, wane ne? Tambaye su har yanzu wa man yukhrijul hayya minal mayyiti, wa ke fidda rayayye daga matacce, wa yukhrijul mayyita minal hayyi, wa ke fitar da matacce daga rayayye. Ka takaita maka ma gaba ɗaya, ka tambaye su wa man yudabbirul amra, wa ke tsara dukkan abun da ke faruwa na rayuwa, al'amuranmu gaba ɗaya wa ke tsarawa? Kaga duk an dunkula musu a nan, da halittan sama da halittan ƙasa, da wanda ya riki ji da wanda ya riki gani, da mai kashewa, wanda ke fitar da raye cikin matacce, matacce cikin raye, duka dai wa man yudabbiru al'amra yana ciki ne. Wa ke yin wannan? Amsa da suka bayar, fa sayaquluna Allah, za su ce maka Allah ne.
To inda gaske ne, inda za ka tabbatar kalman bai zauna ba. Amma ai kalman abun da ke nan kalman shahada ne ai. To inda kalman wato ya samu matsala, gaya musu to faqul, gaya musu afala tattakuna, to me zai sa ba za ku ji tsoron Allah ku kiyaye shi ba a cikin waɗannan abubuwa da ya tambaya? Me yasa ba za ku yi wannan ba? Haka ba za su iya ba. So ashe shi yasa annabi ya yaƙe su, duk da cewa suna furta wannan ƙarya ne. Shi yasa al'amari da munafiki yana da wahala, yana da wahala. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai yaƙe su, saboda in ya yaƙe su yana tare da su, za ce yana kashe mutanensa, sannan kuma ga illa da yake musu suke masa a cikin wato karantarwarsa. To haka har yau, haka har gobe, duk inda ake samun matsala a wurin munafukai. Allah ka tsare mu da su. Wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki, qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sayaquluna Allah, sayaquluna lillah, qul afala tadhakkarun, qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, sayaquluna lillah, qul afala tattaqun. Kuji tambayoyi da Allah yake ta musu, har ka kasancewa kalmar shahada ba kalmar wasa ba ne. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Me za su ce? Sayaquluna lillah. Sannan sai Allah ya ce qul fa anna tusharun. Allah ya ce ka tambaye su wake da sama, wake da ƙasa. Qul limanil ardu wa man fiha, wa yake da sama ƙasa da abun da ke cikin ƙasa, inda kun sani. An gane, inda kun ga nan tarko ne aka musu, Allah ya musu, inda da bakin su su faɗa. Shi yasa aka ce ba su dama in kun sani. Kaga da sai su ce ba su sani ba, sai a karantar da su, to ga wanda yake da shi. To amma an ba su igiya ne su rataye kansu da kansu. Da haka in kun sani ku faɗa. Me suka ce to? Sai yaquluna lillah, za su ce Allah ne. Yanzu sun kama kansu da kansu, sun kama kansu da kansu. To tunda ka sani Allah ne, me yasa ba za ka kadaita shi ba? Me yasa ba za ka kiyaye shi ba? To in dai haka ne, to kul afala tadhakkarun, me yasa ba za ku wastu ba? Me yasa ba za ku yi wastu ba? Me yasa ba za ku yi tuntuntuni cikin al'amarin ku ji tsoron Allah ba? Tunda da bakin ku ya nuna kun sani, tunda an ba ku condition in kuntum ta'lamu, in kun sani, sannan kun cika sharadin kuma kun ce eh mun sani Allah shine yake da wannan. To me zai hana wato ku kiyaye shi? Ya sake cewa ka tambaye su man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, wa yake da wato sammai bakwai da kuma al'arshi. Kaga yadda Allah ya fayyace zancen, a farkon aya ƙasa ya fara tambayan su, a wancan aya da muka fara karantawa sama ya tambaye su. Qul man yarzuqukum minas sama'i, sai ya ambaci wake arzuta ku daga sama. Me yasa wake arzuta ku daga sama? Menene arziki da muke samu daga ƙasa, daga sama? Wake ba ku ruwa har ku samu abun da za ku ci? Wake ba ku ruwa? Wake ba ku kaza? Shine man yarzuqukum minas sama'i. Sannan kuma idan aka samu ruwan arzikin, wake fitar muku wato tsirrai? To a ayan da muka karanta, aya na biyu suratul mu'min, shi kuma kaga ya ce qul limanil ardu wa man fiha, shi kuma wane ne ya mallaki sammai da ƙasai? Wancan ana magana wane ne yake da arziki, waye mallaki arzikin, wa yake da arzikin sama, wa yake da wato abin nan arzikin abin nan ƙasa. An gane wannan kuma yana to wake da ƙasan gaba ɗaya. Wannan kuma sai sake cewa qul man rabbus samawati sab'i, wane ne wato ubangijin sammai bakwai? Wane ne? Dan kana cire ɗaya ka ce akwai ni Allah daban da ya kiyaye na bakwai ne. So don haka sama ɗin bakwai wane ne wato yake da wannan? Wa rabbul arshi azim, wane ne ubangijin al'arshi? Duk wane ne? In ka tambayi mushrikan nan ga amsan da suka bayar, sai yaquluna lillah. Haka suka faɗa, haka kuma yanzu an tambaye su za su faɗa. Shi yasa ya ce sai yaquluna lillah, da sannu za su ce Allah ne. Wayancan su faɗa, gobe jibi har yanzu ayan yana nan. In ka tambaye su irin amsan da wayancan suka bayar, wato irin amsan da su ma za su bayar. To in haka ne, me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Me yasa ba za ku abun nan ba? Kai tambaye su ma wake da wato abin nan mulki, Cike kul man biyadihi malakutu kulli shay'in, mallakan dukkan komai, wanda yake da iko mulkin dukkan komai a hannun waye yake? A hannun waye yake? An gane? A hannun wa? Tambaye su, wane ne zai ba da mafaka shi ba za a bashi ba? Wane ne zai taimaka, yake taimaka shi kuma baya bukatan taimakon wani? Duka tambaye su. Dan wani a nuna maka karkace in ka kawo wani Allah ba shi ba, to wani Allah nan shi ba zai iya ba ma kanshi wato tsaro ba, ba zai iya tsare kanshi ba, ba zai iya tsare wani ba. So da haka wane ne ake koma masa ya baka mafaka, ya baka tsaro, shi kuma ba wanda isa ya bashi tsaro? Wanda ya isa ba za a bashi tsaro ba, ba wanda isa ya bashi tsaro, to ashe wannan shi ya cancanta a kiyaye shi. Amma wanda duk sai ya nemi masu tsaro ta gefe-gefe, masu kaza, masu kaza, ai yana da rauni. Ko ba haka ba ne ba? Kome shugabancin shugaba, dole zaka samu akwai me? Akwai ɗan sanda, akwai wane ne, akwai DSS, akwai wane ne, akwai SSS, akwai NIA, akwai wane ne, akwai soja, akwai duk ba irin abun da babu. Wannan duka don a ba da wato ma mutane tsaro. Ko ba haka ba ne? To amma kuma yaya? Shi Allah ba baya bukatan wannan. Ku ne kuke buƙata. Ni nake buƙata in samu wanda zai bani mafaka, wanda zai bani tsaro. Ba wanda zai baka cikakke kuma sai Allah. Saboda ya nuna maka gazawanka ko gazawanku da tsaron da wane ne da wane ne, masu tsaron ma kashe su ake yi. To yaya? Kaga ɗan sanda yana gudu, kaga soja yana gudu, kai kuma me ya rage? In kana da fuffuke ka fire kawai, wataƙila shi zai fi maka sauƙi. Shi zai fi maka sauƙi in za ka iya. To wanda ɗin kake tinkaho da shi, an kai matsalan da marhalan da shi kansa gudu yake yi. To ashe kenan sai ka koma ka tuna babu kaman Allah nan. Shine wanda idan ya baka ya tsare ka, ka tsaro. In bai tsare ka ba kuma ba yadda za a yi ka samu tsaron nan. An gane? Allah yana nuna mana wannan. Sannan wato duk in ka musu wannan tambaya, Allah ya ce musu in kun sani, in kuntum ta'lamuna, duk dai su kama kansu da kansu, za su ce maka Allah ne shi yake da wannan. To me yasa kuke juya baya? Me yasa ba ku son gaskiya? Me yasa ba za ku bauta masa shi kadai ba? Mala ya ce wal ayatu, wato ayoyi adallatu wanda ke nuni, masu nuni ala tahaqquqi annahum yuqirruna bihaza kullihi kathiratun. Ayoyi da ke nunin cewa su mushrikai sun tabbatar da wannan, cewa Allah shi kadai ne, shi kaza ne, shi mai ba da tsaro, shi da ke mallaki kaza, shi mallaki. Ayoyin suna da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Da haka sai ya kawo maka kawai wato guda biyu ko guda uku ya wadatar, ba sai ya koro su duka ba. Yace walam yudkhiluhum zalika fi tauhid allazi da'ahum ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu duk da da'awan nan mushrikan nan da suke ta faɗa Allah shine kaza, Allah shine kaza, shin ya shigar da su tauhidin da annabi yake kiransu? Bai shigar da su ba. Bai shigar da su ba. Tunda kun yarda duk wayannan abin da muka karanta kun yarda, to me zai hana ku yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam? Ce ba za su yarda ba. To me zai hana ku bar bauta ma gumakan nan? A'a, suka ce ba zai yi ba. Dole sai an dan samu haɗaka. Sai an samu wato haɗaka, sai an dan haɗa. So kaga kenan wato bai sa sun shiga cikin wannan kiran ba. Da haka shine furta kalmar shahada din ba tare da sanin manan ba, ba tare da aikata abin da manan ke karantarwa ba. Kalmar shahada na dama kana hagu, wannan kawai ba zai wadatar a ce mutum ya gama ba. Kar ka ji ka ce wanda ya mutu ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah ya shiga aljanna. Dan akwai waɗanda in suna son fakewa su aikata abun da suke son aikatawa, sai su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya mutu ya furta kalmar shahada to ai dan aljanna ne. Don haka shi zai je ta tsiyarsa yana jiran in ya zo mutuwa ya furta kalmar shahada. Bai san wannan kuma zaɓe ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ba, sai wanda Allah ya so ya arzuta shi. An gane wannan? Mun taɓa ba da misali a National Hospital ko ga marasa lafiya, ga abin nan, ga musulmi, ga wanda ba musulmi ba. An zo ana ƙoƙarin laƙana wa shi musulmi furta kalmar shahada, Shi wanda ba musulmi ba yana gefe, ya ji kawai ya furta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yana gamawa ya mutu. To ka gani, ba ruwan Allah. So sai wanda Allah ya zaɓa, wanda Allah ya arzuta shi. Allah ka sanya ƙarshen kalmar, ƙarshen maganar mu a duniya kalmar shahada. Amma ya haka zai kasance? Aiki mai kyau, kalman ya kasance kullum a bakinka, kana ambatonsa, kana zikiri, kana salatin annabi, kana kaza. Fulɓe bi ɗemngal ma hecciɗa be mai, ɗemngal hecciɗa be zikiri, be haylala, be kuje. An gane? To za ka ga duk lokacin da abu ya same ka, maimakon ashar, maimakon ka furta wani maganan, za ka ga Allah kawai kake ambata. Mutum yana cikin raɗaɗi, yana cikin wahala, yana cin kaza, sai ka ji yana la ilaha illallah, ka ji yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana cin wahala. To amma wani fa, shi ashar kawai zai banka. Ko ba haka mutanen mu ba? Wanda ya ɗayyaba harshen shi da wannan, ko tuntube kai zaka ga Allah zaka kira. Wanda kuma ba akasin haka, zaka ga mutum yana tuntube sai zuga ashar. Mun sha ba da misalin wannan ko so da yawa, musamman ɗabi'an cikin Yola, gwamma yanzu abun ana samun sauƙi. Mutum yana tuntube sai ka je ce ba mu. Maimakon ya ambaci ya abun nan, ya ambaci Allah. An gane wannan? To wani kuma yana ashar zai zuga. Ko wani tsuntsu kukan gidansu yake yi. To kun ga wannan bala'i ne. Kuma hakan sai ku sani, a ina ya dace ka ce bismillahi, a ina ya dace ka ce subhanallah, a ina ya dace ka ce alhamdulillah, a ina ya dace ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a ina ya dace ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk akwai inda ya dace ka faɗe su. Ka zo cin abinci ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ah, hasbunallahu wa ni'mal wakil aya ce, kuma haka ne, daidai ne. To amma inda ka faɗan nan ba zai maka amfani ba, dan ba haka aka karantar ba. Bismillahi aka ce. So dole a kula da wannan. Zaka sha abu, zaka ci abinci, an ce ka ce bismillahi. Kaga ko ka ce bismillahir rahmanir rahim ba daidai ba ne. Bismillahi aka ce ka faɗa ko? To sai ka zo ka ce alhamdulillahi. Ko ba haka ba ne ba? Eh, haka zai iya yiwuwa ka ji yunwa, ba kai tsammanin samun abinci ba, sai ga abinci ya zo. Ko kuma abincin ya zo, ya mutum zai fara wani lokaci? Sai a yetta Allah ta ko ndi timmi. Sai ka gode wa Allah, abinci ya samu. To alhamdulillah, kaga ba laifi ba ne ba ko? To amma idan ka zo fara ci ba, yanzu ka gode wa Allah ne abincin an samu. Sannan in ka zo cin ba, nan kuma sai ka ce bismillah. Bayan ka gama sai ka gode wa Allah. So da haka sai mu kula da irin wayannan ababe. Mala ya ce wa tauhidul lazi jahaduhu, tauhidin da suka yi inkari da shi, suka ƙi yardansa, huwa tauhidul ibadati allazi yusammihi al-mushrikuna al-i'tiqad, wato shine tauhidi na ibada, shine su ba su yarda da shi. Su dawo a yadda Allah ya ce a bauta masa, shine ba su yarda da shi. Da haka sai ka ji wanda ba musu ya ce Allah ɗaya muke bauta, ko ba haka suke faɗi ba? Su ce Allah ɗaya muke bauta. To amma kai in ka je tafi kake yi, kai in ka je waƙa kake yi, kai in ka je rawa kake yi. Ka ce Allah ya ce a bauta masa da rawa, ka ce Allah ya bauta a bauta wa Allah ya ce a bauta masa da waƙe. Wani malami yake cewa idan ka ce a bauta wa Allah da waƙe, ka fi tsuntsaye daɗin murya ne? Da kukan tsuntsaye kawai sun ishi Allah, in dai haka ne. In dai kuma wasa ne, law aradna an nattakhiza lahawan lattakhadnahu min ladunna. Inda mun so mun halicci sama da ƙasa dan wasa ne, da za mu riƙi mala'iku sai su yi ta yi muna kallo. To amma ba dan shi ba ne ba. So in dai Allah ɗayan kake cewa muke bautawa, sannan kana cewa mulkin sama ɗin ɗaya wanda muke nema aljanna, to me yasa ba za ka dawo ka yi ibadan yadda Allah ya ce? Me yasa ba za ka dawo ka yi ibada yadda Allah ya ce ba? Ka bar ibadan da wasu suka shar'anta maka. To kaga kenan ashe wato dai kasuwa dai ɗaya ake ci ko? To amma kowa da gidansu, kowa da gidansu.
Malam yake cewa wato abinda su mushrikai suke kira itikadi, wa kanu yad'una Allah azza wa jalla laylan wa naharan, sun kasance suna kiran Allah dare da rana, khawfan wa dama'an, cikin tsoro da kuma neman wato lada. Wa minhum man yad'ul mala'ikata, to ga matsalar, daga cikin su akwai wanda ke bauta ma mala'ika, akwai wanda ke kiran mala'ika, wal anbiya'a, da kuma annabawa. Akwai masu bauta ma mala'ika, akwai waɗanda suka riki wato abin nan annabawa, irin wanda suka riki Annabi Isa alaihi salam. Sannan wasalihina, akwai waɗanda suka riki salihan bayi managarta, irin waɗanda suke bauta ma waliyai. Li ajli salahihim, don dalilin nagartansu, wa qurbihim minallahi, da kusantansu zuwa ga Allah. Da haka za su ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, ba bauta musu muke yi ba, haka za su ce, mu muna yi ne kawai don su kusantar da mu zuwa ga Allah. Kuma ba haka ba ne ba. Shi Allah baya neman wai tsani tsakaninka da shi. Tsanin kawai shine kai karatu, ka san yadda za ka bauta masa. Karatun shi zai kai ka zuwa ga Allah kai tsaye, saboda karatun zai haifar da bauta, bautan kuma zai kusar da kai zuwa ga Allah. Shi yasa suka ce ma na abuduhum, ba bauta musu suke muke yi ba. Ashe kansu sun sani bautan nan zai iya kai mutum zuwa gawa, zuwa ga Allah. Sun san cewa bautan nan shi Allah kadai ake wa, amma su ba bauta suke yi ba, kawai su suna neman kusanci ne. An gane? Ba kawai da wanda ya yi ta baka in za ka ga gwamna ba akwai protocols ba, akwai wane ne, wannan duk tatsuniya ne, duk tatsuniya ne. Ana gani mutum malami babba, amma sai ce maka me laifin riƙe salihi, me laifin riƙe wali? A in dai haka ne, ka tashi kai tsaye mana, ka je kawai ka je ka ce za ka ga gwamna, za a bar kawai ka ji mutane suna kabbara cikin masallaci, ko ya burge. To wannan wani abun da za ka kawo wa masu karanta sunna ne? Kana hada abun da bai haɗuwa? Wannan abun ba za su taba haɗuwa ba. So shi Allah ba za ka kamanta shi, yanzu kai kake ƙoƙarin kamanta mulkin Allah da mulkin wa? Gwamna zaɓeɓɓe, kuma wanda zai sauka ko tuɓeɓɓe, duka zai iya faruwa, ko mace ce mana zai mutu. Kai kake ƙoƙarin hada shi da shi. A shi yana tsoron mutuwa, yana tsoron corona, baya son ganin kowa, ko takunkumi kasa, ko takunkumin kura aka sa maka. Allah ya sauke mana, mutane sun zama tamkar kuraye. Ko ba haka ba ne ba? Wai na ji wani gwamnan Plateau ko gwamnatin Plateau wai tana cewa duk wanda ya ce bai yarda da corona ba a kai shi kotu a kulle shi. Allah ku ga irin mulki da ake so a mana a ƙasar nan. Commissioner of Information na shi yayi wannan maganar, ko a Voice of America na ji shi ne, tsakanin Voice of America da kuma BBC. Yake cewa an saka executive order. Da ɗan jarida ya ce masa, to amma a kundin tsarin mulki na Najeriya ba an ba ma kowa dama ba? Daman albarkacin faɗin baki, daman ka riƙi ra'ayinka ba an faɗa ba? Wai sai ce eh, ai sai ɗan jarida yake ce masa, amma kuma ai yaya za ka haɗa shi da wannan? Sai ce ai akwai executive order. Yanzu executive order zai fi constitution ne? Wanda kuka karanta law? Yanzu dokokin local government zai fi ƙarfin constitution ne? Wane shi? Dokokin da jiha za ta yi zai fi ƙarfin constitution ne? Ba zai fi ba, dan su a wurin su constitution ne Allah su ne, shi ke hanawa, shi ke cewa ai. So da haka ba zai fi ba. Duk abun da zai fi shi ba za a yi amfani da shi ba. Duk abun da ya saba masa cewa ya saba ma kundin tsarin mulki. Da haka dan ka ce executive order sai ya rusa wato freedom of expression da kuma abin nan opinions, holding of opinion, wanda kowa yana da ra'ayinsa. Yanzu wani irin mulki ake so a yi wa mutane? Wai in ka ce baka yarda da corona ba, a kama ka, a kai ka kotu, wai a hukunta ka, ko ka biya tara ko ka tafi gurze. Tsakaninku da Allah, wannan zaman lafiya suke so su asasa a Najeriya, ko suna son su sake tada wani hankali? Suna ka shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan bayani dai ba daidai ba ne. Kada wani shugaba ko wani gwamna ko wani wane ne shi ma ya yi tunanin haka. In kuna yin haka ba shi ne mafita ba. Me yasa malaria yana kashe mu ba ku yi faɗa da malaria haka ba? Typhoid na kashe mu ba ku yi ba. Wane ne kai? Wannan bandit kawai ma da kidnapping da wane ne duk ba ishe mu matsala ba ne ba.
To shi wancan tsoron koronan ma yake yi, tsoron kashe shi yake yi, tsoron kar a yi kaza, kar a yi kaza, shi yasa zai sa police, zai sa wane ne, zai sa wane ne, sai an yi booking, sai ya yarda, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. To ya za ka ce wai don an bi ta wannan hanya an gan shi, da haka ba laifi ba ne ba Allah ma sai a bi ta hannun wani wali? Wannan rabiyan yayi tilka izan qismatun diza, yayi muni, yayi muni. Allah maɗaukaki ya tsare mu. Na'am, sai ya ce mana me? Misa sai ya ce wa yad'una, haka ne kum li ajli salahihim wa qurbihim min Allah azza wa jalla li yashfa'u lahum, dan su cece su. Wai shine abin da suke nema, suna neman wato ceto. Wa yad'u rajulan salihan, sai su kira mutum salihi, misali sai su ce misla allata aw nabiyan misla Isa, sai su kira irin wayannan, ko su kira mutum salihi, ko kuma su je suna kiran wani wanda ba Allah ba, irin su Lata, irin su kaza, irin su kaza, irin su kaza, ko kuma su kira annabi kamar Annabi Isa alaihi salam. An gane wannan? Ga wayannan in za su faɗi Annabi Isa, in za su ci Annabi Isa, in za su sha Annabi Isa, duka. To za ka roƙi wanda yake ci yake sha, wanda ya bacci, wanda ya mutu a faɗinka duka, za ka kira shi ya maka meto? Ba abin da zai iya maka. Abin da ya iya maka ya maka, shine ya karantar da kai. Abin da ya rage kawai tsakaninka da shi shine mai ka bi abin da ya karantar da kai. In ba haka ba, ku yi baran-baran ranar tashin alkiyama. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wara'ul azaba wa taqatta'at bihimul asbab. Sai a samu matsala. Malam ya ce wato abin nan waqad qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala zalik, annabi ya yake su akan haka, tattare da haka duk ya yake su saboda kalman da suke furta ba daidai ba ne. Wada'ahum ila ikhlasil ibadati lillah, annabi ya kira su dan su yi me? Wato su kadaita Allah wurin bauta, kama kala ta'ala, kaman yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Kasancewa masallacin Allah, masallatan Allah, fala tad'u ma Allahi ahadan, ba a bauta ma wani, ba a hada Allah da kowa. Idan aka ce masallaci, ba ana halattawa a wajen masallaci ka je ka haɗawa wani da Allah ba, haka ba ne ba. Da haka inda ake masallacin ɗakin Allah ba a hada Allah da kowa, ba yana nuni a wajen ɗakin Allah za a hada Allah da kowa ba, ba haka yake nuni. Shi Allah a ko'ina ba a hada shi da kowa. Da haka in an zo masallaci, wato abin nan Allah kada yake kira, ba a hada Allah da kowa. An gane wannan? To amma wannan kuma ya zama ayan shiga masallaci ko? Kun ga bidiya matsala ce. Matsalar bidiya, duk inda aka sa bidi'a sai ya kashe sunna. Duk inda aka raya bidi'a sai kun tawar da sunnan da ya kashe. Yanzu sunna ya karantar da mu in zaka shiga masallaci abin da zaka faɗa. Yana nan cikin Hisnul Muslim, ku je ku karanta ku gani, cikin Hausa, Turanci da Larabci duka akwai. In zaka shiga masallaci me zaka faɗa, in zaka fita me zaka faɗa. Amma sai kaga mutum ya zo sai ya riƙe ƙofar masallaci haka, ya tare mutane a bayansa, sai ya gama karanta wa annal masajida lillahi. Sai to jangi ta wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Shikenan shi ya ɗauka ya samu lada. In ka ce masa bai samu lada ba, ce wane kai? Yanzu ayan Allah ne ba kwa so? Mutum ya karanta ayan Allah na shiga masallaci ku ce bai samu lada ba, ce baka samu lada ba don ba haka annabi ya karanta a wurin. Shi ayan nan ka shiga masallaci kar ka haɗa Allah da kowa da kaza da kaza shine abun da yake nuna. Kun ga ya kashe sunna addu'an shiga masallaci. Ya kashe wannan. Yadda su Bilal Allah ya kara masa yarda, Abdullahi ibn Maktumin Allah ya kara masa yarda, Abu Mahzura yadda suka kira sallah abin nan ladana Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk yadda suka yi sunna yadda su suka yi, kaga su ladanan mu ne yanzu kuma sai suka zo suka cire wancan sunna sai suka kawo nasu sunnan gyaran murya ko ina suka samu. Yanzu duk amsa kuwan nan bai isa mutane ba sai mutum ya zo ya taka dole ya kashe microphone din, goro zai shiga, wane ne zai shiga ciki, wane ne, dole gobe a samu matsala a canza microphone. An gane? Sannan zai kawo har bakin shi, ba zai sa microphone din da ne, duk abin da ya fita yawun da ya fita can ciki yake shiga.
Bayan ya gama gyara ya ce ya kawo bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir. Qur'ani zaka karanta? Qur'ani ne Allah ya ce wai za ka karanta Al-Qur'an fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Anan ne aka ce maka kai. Amma shi wannan me aka ce kai? Ka zo yadda ladanan nan suka yi sai kai. Amma sai ka ji mutum yana ga man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Shi ma akwai ni sunnan gyaran murya kamun a fara Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi tallahi akwai masallatan da Allah Allah ana wahal da ladanci. Allah wani masallacin zaka yi toshe kunnen ka ba za ka ji abun da shi ladani kansa bai san me yake faɗi ba. Shi kansa bai san me yake faɗi ba. Ngam ngaɗo hola on tan. Oɗo hola tan. Shi kansa holo kawai yake. Wannan ko biyata. So da haka ya kamata a fayyace irin wayannan ababe duk inda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye mana ga mahallin abin da ya kamata a yi, ga inda ya kamata a yi. To gwaninta shine ka ajiye abu a inda annabin ya ajiye sallallahu alaihi wasallam. Inda bai ajiye ba, gwaninta shine kar ka ajiye. Wannan shine zama lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi. Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon bijire masa. Sai a kira sallah ya tambayoyi sai mu.
Tambaya ta nan shi ne, akwai wanda za ka ga suna alwala, daga ƙarshen alwalan sai ga kuma ya tashi, sai ya kai kamar misali kafa, sai ga mutum ya tashi ya ƙarasa.
Sai ya tashi ya ƙarasa.
Eh, a tsaye, ma'ana ko a
To, wallahu alam me yasa ya ce ina ganin wasu in suna alwala in suka zo ƙarshe ko wurin wanke kafa sai su tashi. Wani ɗin in ya daga kafa ɗaya zai wanke, zai faɗi. Musamman wanda suke da jiki. To ana samun matsala. Wani kuma bai da jikin amma ba zai iya, kafan shi ɗayan ba zai iya ɗaukar nauyin shi ba. Wani lokaci haka yana faruwa. In dai haka ne babu matsala. Amma idan mutum ya ɗauka yin haka ɗin kamar wani abu ne ko yana cikin wato cikin alwala, to wannan kuskure ne. Amma in dai da buƙata ne wanda ya kai ga haka, to wannan kuma babu laifi don mutum ya yi. Abin da dai ake buƙata ya tabbatar ya wanke ƙafafuwansa duk inda aka ce ruwa ya samu, wato ya tabbatar ya yi. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya ta a nan shi ne, akwai wani lokaci za ka ga mutane saboda bambancin aƙida, sai ka ga mutum sallama ya ƙi amsawa. Kai kuma kana ta yi kullum, ba zai amsa ba.
Na'am.
To in ka daina mishi sallama akwai laifi?
To mutum wanda kake masa sallama ya ce saboda bambancin aƙida in ka masa sallama ba zai karɓa ba. Sannan kana yi ta masa sallama bai karɓa. Shin in ka bari masa sallama akwai laifi? Na farko tukunna, mecece aƙidarsa? In dai don bambancin aƙida ya sa in na maka sallama ba za ka karɓa ba, in ka mini sallama ba zan karɓa ba. To muna buƙatar sanin kai wani irin aƙida ne kake da shi, mu wani irin aƙida muke da shi. In dai duka suna tunani ko ana da'awan cewa Allah ake bi ko ana da'awan cewa manzon Allah ake bi ko sallallahu alaihi wasallama, to a ina ne ya karantar da haka? Ashe kenan kun ga akwai matsala. Da'awan cewa don aƙidarka daban, to ni kan ban san akwai aƙidan da ya karantar cewa in mutum ya maka sallama kar ka karɓa ba. Wace aƙida ce? Ba aƙidan musulunci ba kenan. Amma in dai aƙidan musulunci ne, ba inda aka ce idan mutum ya maka sallama ba za ka karɓa ba. Abinda malamai suka ce, ko da wanda ba musulmi ba ne, in ya maka sallama, in kalmomin sun fita daidai, ko ka amsa gaba ɗaya ma suka ce ba laifi ba ne. Wasu suna gani ka ce wa alaikum, wasu suka ce ko ka ce wa alaikum salam babu laifi, da zaran ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda ma ba musulmi ba akwai su ai, wanda ya fi wani musulmin ma iya sallama. So da haka irin wannan in ya maka sallama, malamai sun tattauna yaya mayar masa. Wasu ka ce ka ce masa wa alaikum yayi don addu'a ya maka, kai ma kana masa fatan aminci din da tsaro da abin nan din a gare shi. Wasu ka ce za ka ce wa alaikum salam wa rahmatullah, duk za ka iya faɗi haka, duk sun faɗi haka ko. Wayanda suka ɗan abin nan suka ce su kuma in dai wanda ba musulmi ba ne kai ɗin kuma ka zo masa, suka ce kai a ƙarƙashin hadisi na sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ka fara musu sallama, Kar ka fara ma Yahudu da Nasara sallama. To ba mu sani ba, wanda in ya maka sallaman bai karɓa ba Yahude ne? In ba Yahude ne, menene ya tabbatar cewa Yahudu ne? In Nasara ne, me ya tabbatar cewa Nasara ne? To ko da ba Yahude ba Nasare, in ka zo kai musulmi, aka ce in ka ce musu assalamu ala man ittaba al-huda yayi. Dan kai addu'a ce aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. So da haka ko gobe bi shari'a ko an jima ya bi shari'a, kana roƙa masa wato aminci. Kaga in kai maganan wannan, haka bai ma kamata ba.